Ai dama Buba kana nan a tsaye da gaske ne? To amma me ya hana ka shiga? Kai da kake da mata a gidan nan.
Mijinki bai faɗa miki ya hana na shigowa gidansa ba?
Shi ya hana ka shigowa gidan nan? Shi har ma ya isa ya hana ka shigowa gidan nan? Wai ma me dalilin korarka daga gidan nan?
To wannan ne ban da masaniya akai. Sai ki tambaye shi idan ya dawo.
Buba, na riga na san abin da yake faruwa, lokacin ɓoye-ɓoye ya ƙare.
Me kika sani?
Buba, ina son ka kalla ƙwayar idanuna. Ka gani, har za ka iya ƙara yi min ƙarya wanda ku saba da kai da abokinka akan Ma'u? Ai shi ramin ƙarya ƙurarre ne, Buba. Gashi yau gaskiya ta bayyana ba tare da kowannen ku ɗaya ya gaya min abin da yake faruwa ba.
Ilham, wai wace gaskiya kika sani?
Cewa ba kai ne mijin Ma'u ba, ko kai ne? Au da gaske ba kai ne mijin Ma'un ba. Salim ne ko?
To tun da ke riga kin san komai, me ya amfanin tambaya ta?
So nake ka furta min da bakinka idan har ba tsoro ba.
Ke ma kin san ba ki da abin da zaki mana da tsoron ki, Ilham. Duk abin da nake yi ina yi ne saboda abokina. Amma ba don tsoron ki ba.
Yau ni Buba kake kalla kake ɗaga murya? Ni kake ɗaga murya?
Ke wace ce da ba za a ɗaga miki murya ba? Me zaki? To bari ma in tambaye ki, idan ma ya tabbata Ma'u matar Salim ce, me zaki? Me zaki iya yi?
Ka faɗa min cewa haka ne mana. Ka ga abin da zai biyo ba in ba tsoro ba.
Ba ki da wannan ikon. Da dai wannan sakaran mijin naki ne sai ki tsiye shi. Amma ni wallahi baki isa ki tsiye ni ba.
Bai isa ya kalla cikin idanuna ya faɗa min tsawon wannan lokacin Ma'u ba matarka bace, matarsa ce. Ballantana kuma astaghfirullahi. Wai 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 a ce Allah raba gatari da saran shuka. Wallahi ka jira masifar da za ta afko tsakanin ni da ku.
Haba Buba, me ya haɗa ka sa'insa da matata? Yanzu abin naka har ya wuce gona da iri, kana sa'insa da matata?
Yi min shiru da Allah malam, yi min shiru. Duk sa'in san ba kai ka kawo shi ba?
Yanzu Ilham, ni kike kallo kike ƙaryatawa, kike ce mun munafiki? Ni kike gaya wannan magana?
Na faɗa Salim, na faɗa. In ɗan halak kake an haife ka, ina son ka gaya min me alaƙarka da Ma'u.
To Ma'u matata ce, ba matar Buba ba. Tun ranar farko da ta zo gidan nan tana matsayin matata ce, ba matar Buba ba. Saboda haka kin tabbata na cika ɗan halak ɗin.
Subhanallah. Inna lillahi wa
Ilham! Ilham! Ilham!
Ya subhanallah. Gashi ka ɓata 10, ɗaya bata gyaru ba. Ma'u tana can asibiti saboda baƙin cikinka. Gashi ita ma Ilham ɗin zaka kashe ta saboda baƙin ciki.
Ilham, dan Allah dan Annabi, ki yi haƙuri, ki yafe mu. Ki yi haƙuri. Wallahi tallahi aure na da Ma'u ba yin kaina bane ba. Ki tambayi Buba, shi ya san komai. Ilham, yanzu ki tashi mu tafi asibiti a je a duba ki ko? Ilham, ba ki da lafiya ba, ba za ki iya tafiya ba. Tsaya in taimaka miki.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san kina.
Shikenan Buba, yau burinka ya cika. Ilham ta san gaskiya. Daɗinta dai ni na gaya mata da bakina, ba kai ka gaya mata ba. Kuma za ka gani da kafin Ilham ta san Ma'u matata ce, da kuma yanzu da ta san matata ce, wanne Ma'u za ta fi jin daɗin zama a matsayina ni na mijinta?
Ni Fa na fara zargin gidan nan fa babu lafiya fa. Tun da muka shigo mata gidan nan sai tambotsai take ta tai.
Kuma na kasa in daure duk yadda yarinya take ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, abu na yana ƙara bashi ne.
Anya kuwa malam, tashi za mu yi mu je mu samu Buba. Buba ne kaɗai zai iya warware mana abin da yake faruwa a gidan nan. Dama tun da muka zo Buba ya ce ba zai shigo gidan nan ba. Kai na san anya kuwa akwai matsala.
Assalamu alaikum. Baffa, sannun ku da zuwa.
Salim.
Na Allah ku yi haƙuri, kun jira ni ban zo ba.
Ai ko mun zauna. Zauna ya ga zama ya shi ma ya ga an zauna. Wallahi mu fara tunani da abin ba lafiya ba. Tun da muka zauna wurin da muka dare, babu wanda ke ɓaci zuciyarmu. Ka gani wani mata ne ta fito daga nan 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 take fitowa take ɓata mu, ranmu na ɓaci, ranmu yana ɓaci. Kuma uwar gidanka ne? Kai kai, ina ma'u? Kai, tun da muka shigo gidan nan muka ga ranki a ɓace, don Allah menene ke faruwa ne? Menene ke faruwa ne? Me yasa ranki a ɓace?
Ilham! Ilham! Dan Allah ba ku yi haƙuri, ina zuwa.
Shikenan.
Haba Ilham, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Yanzu Ilham, da wani ido zaki kalli Hajiya bayan mun yi alƙawari ni da ke dirintsi duk wuya ba za ki taɓa yaji ba?
Yaji? Waye gaya maka yaji zan yi? Ina tabbatar maka in dai na sa kafata na fita a gidan nan, to na fita har abada kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilham, a cikin hayyacinki kike kuwa? Ta yaya ɗayan mu zai rayu ba tare da ɗaya ba?
Salim, ba na son jin muryarka. Na tsane ka. Ba na son jin muryarka, ba na ƙaunar ka. Ji nake kamar na kashe ka. Ka kauce ka bani hanya.
Haba Ilham, na san duk wannan maganganun da kike ɓacin rai ne. Kin san cewa ina son ki. Kuma Ilham, duk abin da ya faru ɗin nan fa na yi shi ne saboda tsananin son da nake.
Ina da mata.
Ki yi haƙuri. Su Baffa na rako gidan Salim, amma da ban su ba da tuni ma yanzu na taho. Amma insha Allahu gani nan zuwa yanzu yanzu. Ya jikin nata?
Wallahi Hamma da sauƙi. Daman likita ne yake son ganin mijinta, kuma Salim ɗin ya tafi baya nan, ko kuma wani babba, shi yasa na nemo wayanka.
Baya nan? Ban gane baya nan ba. To shikenan, gani nan zuwa, faɗa min sunan asibitin kawai.
To shikenan yaya Buba, sai kun ƙara so ɗin.
Salim, wallahi ba za ka kashe ni ba. Ko da ka yi nasarar kashe ni, to ba zan mutu ni kaɗai ba. Ina mutuwa, kai ma za ka bi ni.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da
Dan Allah ki haƙuri. Wannan abin da yake shirin aikata ba mafita bace ba. Wannan bai isa dalilin da zai sa ki fita ki bar gidan mijinki ba.
Yara kana da bakin da za ka min magana, Buba. Na yarda da kai, na ɗauke ka tamkar yayana. Amma ka rasa da me za ka saka min a haɗa baki da kai a ci amana ta. Amana ta ma da ƴar uwarka.
Tsaya ki ji Ilham. Dan Allah ki saurare ni.
Babu abin da za ka gaya min Buba. In saurare ka. Ka rusa min duk wani farin ciki na. Tsakanina da kai sai dai Allah ya isa.
Ilham, ki haƙuri ki saurare ni Ilham. Ya subhanallah.
Salim, ka dubi girman Allah. Salim, ka gaya mana me yake faruwa. Tun da muka shigo ɗakin nan, muka shigo nan muka zauna, bashin rai nake gaba yana yin dawo, wani kuma ya zo ya wuce, rai a ɓace haka. Me yake faruwa?
Wannan da ta fita babba matata ce, ita ce uwar gida.
Ai, yo, Ayyo.
Rasuwa aka yi mata ne, shi yasa duk kuka ganta a haka.
Ayyo, kaji ai ta sa ƙuruciya a abun. Allah shi ƙan rai. Wane ne nata ne ya mutu?
Eh, ƙanwar mahaifiyarta ce.
Allahu akbar. Allah ya ji kanta.
Ita ma Ma'u tana can asibiti, ba ta da lafiya ne. To ina can asibitin shine ita matar tawa ta kirawo ni ta ce mun kun zo, shi yasa na taho.
Ma'u ba shi da lafiya na kwashe asibiti?
Eh baba, amma da sauƙi, ku kwantar da hankalinku, da sauƙi sosai da sosai.
To shikenan. Amma abin da nake so da kai don Allah.
To baba.
Ka je ka kai mu, mu je mu gani Ma'u da idon mu a asibiti. Nan za mu sauka. Ba nan gidan da za mu sauka ba.
Sosai.
Mu je mu gan shi. Sai hankali ya kwanta. Amma ba za a kwanta ba, ka ji?
Kun fito?
Ha? Kuma fito?
Dama ku nake ta jira.
Eh.
Ku fito mu ƙarasa mu je mu duba Ma'u. Sai bayan kun shiga ciki na ta kira ni take gaya min halin take ciki.
Haba. Amma ka bar mu a ciki, eh? Ko shigowa kai ba ka yi ba? Ka kuma tsaya ka nan kace mu kake jira da rana? Eh? Muka zo ka tsaya a waje? Da kai da gidanku?
Yanzu dai mu je kawai mu duba ta, mu tafi.
Mu je? Kai da aka yi haka? Eh? Da kai da ɗan uwanka ku ko da tare? Haka shigo ba sai ku shiga tare ba? Mu ji abin.
Ma'u, sannu. Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Yanzu ina ne yake miki?
Ba ko ina. Zan sha ruwa.
Ruwa?
Hello Natu, mun kusa ƙarasowa, muna hanya.
Hamma Buba, ku zo mana da abin da za mu ci da kuma ruwa. Ta farka kuma tana jin ƙishi.
To shikenan, kar ki damu. Yanzun nan ma za mu ƙaraso. Ki ce ina yi mata sannu.
Sannu Ma'u. Bayan ruwan me kike buƙata?
Da kin sani da baki ɗaura wa Hamma Buba nauyi ba. Dan yanzu ko sun kawo abincin ba iya sa wani abu a bakina zan yi ba.
Bari na je na sanar da likita kin farka ko?
Bayan ciwon kan me kike ji kuma?
Babu komai, kawai inda yake min ciwo ne.
Har yau Salim ɗin bai samu ƙarasowa ba?
Bai ƙaraso ba, amma mun yi waya da shi ya ce min yana hanya, ya kusa ƙarasowa.
Alhamdulillah, jikinta ma ya yi kyau sosai. Muna sa ran ma zuwa gobe za mu iya sallama ta insha Allah. Amma duk da haka ina son ganin shi idan ya zo.
To insha Allah likita, zan sanar da shi. Sannu Ma'u.
Hello? Natu, ina ne ɗakin naku?
Kai! Kuna kuke yi?
Ka san ai soyayyar shi yana da nisa. Shi yasa hankalinsa ba.
Tsakanin shi da
Eh, hankalinsa ba a kwance yake ba.
Akwai ƙauna. Wallahi yana ƙauna ne.
Sannu Ma'u. Ya jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Ga ruwa ki sha ki ci abinci.
Sannu da zuwa Hamma Buba.
Yawwa Natu. Sannu da ƙoƙari.
Yawwa.
Ina fata dai jikin nata da sauƙi sosai ko?
Alhamdulillah da sauƙi, dan likitan ya ce ma zuwa gobe za a sallame mu.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Ma'u?
A jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara miki lafiya. Ga ruwa, ki tashi ki sha ki ci abinci.
Hamma Buba, ba zan iya cin abinci ba don ba na jin daɗin bakina.
A'a Ma'u. Ki tashi ki sha ruwan nan ki ci abinci. Zama da yunwa ba shi da amfani. Natu? Wai me likita ya ce na damunta ne? Ina fata dai ba ciwon damuwa ba ne.
Oh. Oh, oh.
Ke ba dariyan da zaki, ai kin taho birni, kawai kin zauna.
Wallahi inna ba na son koma ba ne, in na koma ma ita kaɗai zan bari a nan.
Hai. Sannu. Ha.
To, ai ko da mata mu.
Wallahi likita on over time, amma dai ya ce min idan mijinta ya zo yana neman shi, don haka kai malam sai ka je.
Eh, kai, kai. Ki tsaya mana.
To shikenan, bara na je na ga likita. To.
Sannu. Sannu.
Sannu Ma'u. Hai Ma'u. Hannu?
Kai. Ai. A'a. Ai, ba fitsari a jikin shi ba. A fitsari a jikin shi shine aka ɗaura mashi.
Yawwa nurse, da Allah Mansur yana ciki ne?
A'a, ya shiga duba mara lafiya.
Dama na shiga ciki ne aka ce yana nema na.
Ko kai ne mijin waccan mara lafiyar?
Eh, ni ne.
Ok, ga mashi.
Yawwa.
Tun ɗazu ina ta neman ka, ina ka shiga?
Wallahi na je kashe wata wuta ne, kuma da na dawo aka ce kana nema na ne.
Eh, ina son magana da kai.
Ashe mutuwa aka yi wa abokin naka?
Mutuwa kuma?
Eh, mutuwa mana shi abokin naka aka yi wa mutuwa.
A'a, ni ban san da wata mutuwa ba.
Kwarai wannan abokin naka na fahimci ƙarfin hali gare shi Buba. Don gaba ɗaya duk abin da yake yi da ƙoƙari yake yin sa, ƙarfin hali gare shi.
Baffa, wa aka yi wa mutuwa?
Shi mijin naki mana. Ai muna wurin aka zo aka faɗi wannan mugun labari.
Ai bai ma sani ba.
Bai sani ba wallahi. Sannu.
Hannu. Hai me likita ya ce?
Congratulations abokina. Dalilin da yasa nake ta neman ka, dama wani albishir nake son yi maka. Na kira wayarka kuma a kashe.
Ina jin ka, ba damuwa.
Matarka ce dai take ɗauke da juna biyu har tsawon wata 3.
Wai Ale Mansur, da gaske kake wannan magana taka? Yanzu matata Ma'u tana da juna biyu? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ma Allah.
Ai ka san komai nufi ne daga Allah dama shi.
Gaskiya ne.
Kasancewar matarka yarinya ce karama sosai. Akwai wasu ɗan shawarwari da nake son in baka.
Ba matsala, ina jin ka.
Idan aka ce yarinya an same ta under age sai aka yi mata aure.
Gaskiya ne.
To akan samu matsaloli daga baya bayan auren nan nata. Musamman kuma wanda take tare da shi ba ta samun kula a gare shi.
Wannan ba damuwa ba ce.
Ina so ka ba ta kulawa sosai. Saboda samun haka shine ɗan da ke cikinta zai yi survive da ita uwar. Rashin samun haka kuwa za a zo a rasa ɗan ko ma a rasa uwar gabaki ɗaya. Dama wannan shine dai shawarar da nake so in baka ta taƙaice.
To godiya nake Alai Mansur, kuma insha Allah kamar yadda ka gaya min ɗin nan, kuma kar ka damu, insha Allah zan ba ta duk wata kulawa. Ni dai fata na Ubangiji Allah ya ba ta lafiya. Kai, ni na rasa ma ya zan yi.
Komai dama lokaci ne, kuma nufi ne daga Allah dama. Komai akwai lokacinsa da Allah ya shirya shi.
Alai Mansur, wai da me ma zan saka ma da wannan tukuicin da ka gaya min? Shekara da shekaru ina neman haihuwar nan sai gashi yanzu. Kai Allah, Allah ya saukan min da ita lafiya. Kai alhamdulillah, alhamdulillah. Alai Mansur, na gode.
Ai kar ka damu. Ka gode wa Allah, wannan ba komai ba ne ba.
Bara na shiga ciki.
Shikenan, ba kuma. Bari in je ci gaba da aiki.
Ki ji abin da nake faɗa miki. Na ce me ya kawo ki gidan nan? In za ki daina kuka ma ki daina kuka, domin ni kukanki ba shi da amfani a wajena. Ko tausayinki ba zan ji ba. Ki sanar da ni me ya kawo ki cikin gidan nan, me ya dawo da ke yanzu? Sha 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 kawai. Ni na san wannan ranar za ta zo.
Mama.
Dakata, yi min shiru.
Ma'u. Allah jippine jam Ma'u. Kai.
Haba. Na san za a yi haka. Wallahi na san za a yi haka.
Yau sali timmugo.
Oh,
Hannu a nani? Hannu Ma'u.
Oi, oi.
Kai Ma'u, hunde ɗo weli yam. Hannu. Amin.
Yetti Allah.
Amin sosai ma.
Kai, sannu, Sannu, sannu.
Haba. Hande mo nyawɗo, hande mo mari njamu.
Ai. To.
Hannu a nani?
Sannu. Ai, Buba, ki rufe mana da addu'a ko?
Na'am, Baffa.
Ha.
Ɗume ne waɗi ma, a nanay ko ɓe vi? Weli, mi nani belɗum Ma'u sosai sosai. To a nani? Amin. Amin.
Wai. Yanzu za mu koma. Eh, sai dai akwai magana guda ɗaya. Magana guda ɗaya za mu gaya maka shi ne, don Allah, don Allah. Yadda ka nuna mana kai mutumin kirki mai amana. To haka muna so mu baka amana. To, amma akwai magana, akwai hanzari ba gudu ba. Akwai abin da baka san shi ba. Mu kuma mun san shi, kuma gadon wani haka kuma muke yi. Yaron dai ka gani dai tun Ma'u na ɗan ƙarami yake hannunmu. Dukiyan baban shi da ya mutu ya bari duka yana nan an ajiye shi. To dama wannan rana, wannan lokaci ne muke son mu sani, mu san me yake shi. Kuma gashi yanzu yau Ma'u ya nuna yana da shi. Bature ya duba shi ya ga yana da shi. Kai ma baka sani yana da shi. Sai bature na asibiti shine ya gaya maka. Ko? To, saboda haka mun ɗauki nauyin wannan mu sauke shi da yake kanmu. Shi ne za mu sauke shi yau. Duka shanun Ma'u da duka abubuwan da ya gada ya bari, shi ne za mu ɗauka mu sa shi a hannunka. Tunda kai ne mijin shi.
To, Baffa.
Baffa.
Eh.
Ina da magana.
Yawwa.
Baffa, ni gaskiya ban goyi baya a ɗau dukiyar Ma'u a damƙawa Salim ba. Saboda sai bayan da Salim ya auri Ma'u na fahimci cewa ba mutum ne mai amana ba, Baffa.
Kai da kai da kai. Wane ne ya kawo Salim a gidan? Kai ne ka kawo shi, ka ce ko mutumin kirki ne. Ka ce ga yadda yake. Yanzu akwai wani magana da ya hana shi kuma ka gani ba mutumin kirki ba?
Baffa, tun da fa Salim ya je ya auro Ma'u, aka ba shi Ma'u ya kawo ta wannan gida, ba ma wanda ya san matsayinta a gurinsa. Kai hatta ma matarsa, Baffa, bata san matsayinta ba. Haka yake zalunta yarinyar nan yanda ya ga dama.
Kai da ba ka sani ba ko baka sani? Ka yi shiru? To yanzu ka ce ba haka ba, to wane ne mai shi?
To gaskiya ni Baffa, ni a tunanina gaskiya idan aka yi haka an yi kuskure. Bai dace a ɗauki dukiyar Ma'u a damƙa masa ba, Baffa.
To, na ji. Kai ne ka faɗi haka.
Baffa, ni dai gaskiya a sake tunani akan wannan maganar, Baffa.
To, duka za a yi abu ne mai sauƙi. Mai dukiya shi ne zan je in tare shi. Ta faɗi tana jin daɗin zama da shi ko a'a yana cutanta. Shi ne za ta gaya mana. In ta zaɓa abin da ta zaɓa shi kenan ko? In ya ce ka cuce ni, wallahi har da Allah ba zan ba, har ita ma za mu ɗauka. Ka yarda?
Share hawayenki,
Duk abin da ya samu Shamuwa, watan 7 ne ya ja mata. Babu yanda ban yi da ke ki rabu da yaron nan ba. Kika ƙi. Yanzu gashi nan ba a je ko ina ba irin sakai yadda ya miki. Akwai wulaƙancin da ya fi a yi miki cin mutunci da wulaƙanci a auro miki kishiya a kata cikin gidanki. Sannan a ajiye ta kusa da ɗakinka. Saboda an rena maka hankali har tsawon wata 4 baka ma san cewa kishiyarka ba ce. Ha. Duk irin wannan ranar nake je miki. Babu yanda ban yi da ke ba. Kada ki auri wannan matsiyacin yaron. Kika ƙeƙasa ƙasa kika ce ke kin ji kin gani shi kike so sai kin aure shi. Yanzu gashi nan ba a je ko ina ba abin da ya biyo bayan ki kenan. In ban da abinki an ce miki kowane namiji ko kuma namiji ake wa irin wannan? Ai duk namijin da kika ɗauko shi daga cikin tsumma sannan kika da shi ya zama mutum kuma kika aure shi. Wallahi alƙawari ne sai ya miki wannan butulcin.
Hajiya, wa nake gani a gidan namu?
A'a. Aisha, wa kike ganin banda ƙanwarki?
Toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba.
Me ya kaki gidan nan har da akwatu?
Kin san daɗi na da gobe saurin zuwa Aisha. Ya koro ta.
Ya koro ta? Daga gidan namu ya koro ki?
Ni ba koro ni yayi ba. Ni na taho da kaina.
To daɗi ne yasa ki kika zo?
To ai idan da wanda ya cancanci ya bar gidan nan ba kowa ba ne shine, domin ba gidan ubansa ba ne.
Kishi ya dan karo mata. Kuma ya kata har cikin gidan. Suna tare da ita wata da watanni bata san ma cewa kishiyarta bace.
Kishiya dan ƙari. Amma wannan an yi cikakken mara kunya. Kishiya ya kawo miki har cikin gidan namu amma kuma ke biki sani ba?
Ai ni tun da nake ban taɓa jin wannan irin labarin ba in gaya miki irin nata wanda ta zo min da shi. Da haka abin da nake so da ke ki tashi ku je can ta ƙarasa baki labarin yanda aka yi.
Ai ba zan ɓata lokaci na saurari abin takaici ba. Yanzu dai wanne hukunci kika yanke Hajjaju?
Aisha kenan. Ai ni kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha kuma ina nan zai zo ya same ni.
Ka gani mun dawo ko? To. Abu ne yana lafiya kuma ba lafiya kuma lafiya. Ka ji da kyau? Ka faɗi saboda Allah, saboda Allah. Wani yana kallon. Don Allah, kuna aure da mijinki, kuna tare da shi. Kana son shi sosai, kana ji daɗin zama da shi, ko kuwa akwai wani abu wanda yana tashi, kai ne ka rufe shi baka faɗa mana ba. Ka faɗa shi saboda Allah ka faɗa shi.
Ai a meta mana.
A? Ina maka magana kana kallo ka kalli kansa ka kalli.
Babba, ina son mijina.
Shikenan. Shikenan. Akwai magana da zai taso gaba, amma babu wani abu mijinka tun da shi kake jin daɗin zama da shi. Shikenan magana ya ƙare. Ka kyauta mana, ka kyauta kuma. Eh? Tun daga shi ki yanzu kuma Allah ya kawo shi. To ai yayi kyau ko? Yayi kyau. Mun gode Allah, mun gode Allah tun da an faɗi haka. Eh, ko ba haka ba? To, kai kuma ka riƙe shi da kyau. Ka riƙe shi amana. Ba kamar yadda gidanka yana yi ba kyau. Namiji namiji ne zai riƙe wannan shi da kyau. Ka ji ko? To. Ba shi kenan? Kuma dilli.
To hai kuma.
Kana yi magana ana kana son kuɗi kai. To an zo an yi maganar kai. Ya tun da ya ce ya sake ki. An zo an shi a koma ni ne na shi ba za ki koma ba. Kai ba za ka koma ba. Abin da ya same shi ya yi karambani ya ce ya sake ki. To dole shi ma zai sani. Ko?
Ai hanko mo hotata hande. Hanko e mo ɗon hay sai Ma'u ta haihu mun zo suna.
An yi suna har za mu koma, hai mu koma da ita.
Inna, in kika tafi da ni wa zai rinka kula da Ma'u?
Hai gidanku, an ka hotata a joɗi to ɗo kenan ne?
Inna, a hotuka ton gaskiya inna.
Kai ne mishi shi. Ga mishi shi ne zai kula da shi. Ko mata biyu na bashi ko guda ɗaya. Ka zo ka zauna mashi. Ba shi kenan?
Shi kenan.
Ha? To mu za mu tafi.
Kawai.
Ku raka ina? Ha? Kana zaune ana kuma in ka samu sauƙi kun daga abincin ka kuma menene za ka raka mu? Ba sai jikin ki ai ƙarfi ko menene ka iya tafiya ko? Amma ba haka ba yanzu. Eh? Abubuwa mutum ne.
To.
Mu tafi. Kai. Ha. Ba ba ba. Buwa.
Ina da mata, ina son a bata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son a bata. Karki manta alkawar na yi za na share hawayenki.
Mama, mama, dan Allah ki amince na aure shi. Ni shi nake so kuma ya min alƙawari ba zai taɓa yi min kishiya ba. Mama, shi ne ya dace da ni in dai har ba zai min kishiya ba. Kin san yadda na tsani kishiya.
Kira Allah gafara, rufe min baki. In ban da ke shashasha ce mara wayo, Wani namiji ne zai miki alkawarin cewa wai in ya aure ki ba zai miki kishiya ba har ma ki yarda da shi?
Wallahi mama, da gaske yake, Salim baya ƙarya. Duk abin da ya faɗa in kin duba kuma za ki ga da gaske yake. Sannan baya saɓa alƙawari, har Alƙur'ani ya ce in bashi zai dafa. Wallahi ya min alƙawari in dai har mun yi aure ba zai min kishiya ba.
Ke kuma da ke sakar ya ce sai ki yadda?
Da Allah ki ma haƙuri. In dai ba za ki saka min baki mama ta haƙura ba, kar ki ƙara yi min magana.
Yaro man kaza. Ƙaddara ma cewa yanzu zai aure ki. Shin wace sana'a yake da ita da zai ci da ke? A wani mahalli zai kai ki ya ajiye ki? Ta ko ina ke ba sa'ar aurensa ba ce. Ilham, ya kamata ki dawo cikin hayyacinki Ilham. Ki san me kike yi.
Wallahi mama, ina son shi. Ba zan iya barin wata ta aure min shi ba. Ni dai dan Allah ki amince.
Mu ba za mu aura miki shi ba Ilham, domin idan mun aura miki shi ba shi da sana'ar da zai riƙe ki.
Mama, ba sai ki taimaka masa ba. Mama, kina da hanyar da za ki taimake shi. Ki taimaka masa sai ya samu aiki. Sannan kuma kin ga kina da gidaje, sai ki ba mu ɗaya mu zauna kafin ya mallaki nashi.
Wai Ilham, da wani yare kike so in miki magana? Ki gane, ki fahimce ni. Ni da ‘yar uwarki mun ce miki ba ma son wannan yaron, ba ma so ki aure shi. Amma idan ki ya rufe gaba ɗaya saboda soyayya, ba kya ji ba kya gani. Dan Allah ki dawo da hankalinki waje ɗaya, ki nutsu. Kin ji ko?
Mama, wallahi ba zan yi auren wani ba in ba Salim.
To shikenan, sai ki rayu babu aure har abada kenan.
Duk abin da zai biyo baya, ni na amince, ni dai dan Allah dan Annabi ku yadda kawai. Kun ga duk abin da zai faru ai ni zai samu ba ku ba.
Karki manta alkawar na yi za na share hawayenki.
Tsaya na gyara ma hularka.
To hubbina.
Haba hubbi na, sai ka ce wani bugagge, so kike ina fita a kama min dariya?
Ban gane ba. Haka ne ni ya mani. Idan kuma akwai wacce kake wa kwalliya ba ni ba, sai ka gaya min.
Wata kuma wa zan wa kwalliya in ba ke ba?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ni wai dan Allah me kike so in yi ne? Eh? Ko so kike in ɗauko Alƙur'ani kawai in rantse miki shine zaki yadda?
So nake ka ƙara jaddada min alƙawari, yau shine rana ta ƙarshe.
To wannan alƙawarin yana nan yanda yake.
Ka yi alƙawari ba za ka yi min kishiya ba.
Haka ne, na tabbatar miki da hakan, ba magana kishiya.
Congratulations Buba, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Ilham, kin ga amarya Buban nan ko?
Na ga amarya. Sannan amarya. Sandar me kake kai ko haka?
Wayyo Allah, wallahi kin bani tsoro. Ai na zata su ne suka biyo ni.
Su ne suwa suka biyo ka?
Ai matar Buba ce ta tashi aljanu, wallahi na zata su ne suka biyo ni.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Dama inna yarinyar da nake so ce jiya iyayenta suka yi min magana da na turo magabata na. Shi yasa na zo in gaya miki, kin ga sai a gaya wasu baba ko? Ilham ce dama inna.
Wace ce kuma Ilham?
Dama ita ce wacce muka yi alkawarin aure ni da ita.
Ina magana da muka yi da kai ta auren Suwaiba, yar wajen yaya ta Jummai.
Gaskiya, gaskiya inna, ni dai ni wallahi Suwaiban nan ni bata kwanta min ba wallahi. To ai inna, kin ga ita Ilham ɗin nan idan ban aure ta ba wallahi na yaudare ta. Na riga mun yi alkawarin aure ni da ita inna.
Haka ne, in baka yaudare ta ba ai ni ka yaudare ni. Maganar da muka yi da kai ina ta kwana kenan, kaga ka yaudare ni.
Kin ga inna, ni wallahi Suwaiban nan ni fa bata kwanta mun ba. Inna, so fa gamo na jini ne fa, ni wallahi bata kwanta mun ba, ni gaskiya ni bata kwanta mun ba wallahi.
Gaman jini, to in ma gaman hanta ne. An ce hanta da jini shine an ce ba sa rabuwa ko? Abin da kai kayi daidai kenan? To ni ba zan hana ka aure ba, amma ka tabbata ka bijire umarnin da na baka. Duk ɗa na gari yana son ya bi umarnin mahaifansa. Ne maka tarbiyya daidai bakin gwalgwado. Amma yanzu mace ta zo ta rusa min tarbiyyar da nema saboda su santa ya fi son mahaifiyarka. Ka kyauta abin da kai kenan? Shi kenan. Allah ya bada sa'a. Rayuwa ce ba komai.
An ce mai mace ɗaya aminin goro, mai mata biyu ma goro ne kenan. Yau gashi ina da mata biyu, ni ma na zama goro. Hai.
Tsakaninki da Allah, tsakaninki da ma'aikin Allah, ki gaya min gaskiyan abin da kika sani. Ma'u, shin menene abin da Buba da Salim suke ɓoye min dangane da zamanki a cikin gidan nan, dangane da zamanki a cikin gidan nan, dangane da zamanki a cikin gidan nan?
Allah sarki ‘yar uwata Natu. Allah ya baki miji na gari, ke ma ki yi auren nan.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Anti Farida.
Na'am.
Barka da fitowa.
Yauwa, dan Allah samu min nafi.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Hello Ilham. Subhanallahi. Ilham, menene yake faruwa kuma na ji kina kuka? Ilham, dan Allah ki dinga haƙuri. Rayuwar nan ta duniya kowa fa haƙuri yake yi. Ba abin da kake so kake samu ba. Ki yi haƙuri.
Farida ba Farida, wani haƙurin ke son nai bayan wacce nai. Da haƙurin da ne da Salim bai isa ba. Tsakani da Allah, Salim ba goya shi zan yi ina yawo da shi ba. A iya sani na, wannan ne kaɗai ban masa ba. Amma duk wani farin ciki da mace za ta ba mijinsa domin hankalinsa ya kwanta. Wanne ne ban masalin ba, ki gaya min?
Ilham, yanzu dai ki kwantar da hankalinki. Idan na shigo gidan in yaso sai mu ga yanda za a yi.
Kar ma ki zo, domin in kin zo ma ba za ki same ni ba.
Kamar ya ba zan same ki ba? Tafiya zaki ki bar gidanki saboda wannan matsalar?
A halin yanzu ina gidan mu, Farida.
Na shiga uku Ilham. Gidanku fa kika ce. Me kika je yi gida?
Farida, na bar Salim, na haƙura da shi. Kuma yanda na haƙura da shi babu wata macen da ta isa ta zauna da shi. Na miki wannan alwashin.
Ki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki.
Hello, Natu?
An sallame ku? To shikenan, ku jira ni, gani nan zuwa. To shikenan, to shikenan, sai kun ƙaraso. Yawwa. Alhamdulillah, na gode wa Allah.
To ni zan tsaya daga nan. Ma'u, Allah ya ƙara miki lafiya. Ga magani.
Haba Hamma Buba. Yanzu ba za ka janye wannan furcin naka da kai ba, ka yi haƙuri. Na cewa ba za ka dinga shigowa cikin gidan nan ba. Ni wallahi ba na jin daɗin rashin shigowanka cikin gidan nan.
Banda abinki Ma'u. Ke ma da kike matar gidan nan ba matar ta miki notice ba? Ina kuma ga cewa ki ɗauko wani ki kawo ya zauna gidan.
Yaushe aka yi haka kuma?
Shekaran jiya. Take mu kwashe namu da namu dukkanin mu tattara mu ban mata gidanta. Kuma ba ma shekaran jiya kaɗai ba, ta daɗe tana faɗin cewa mu ban mata gidanta. Kuma kaga ko ya kamata mu ban mata gidanta ko?
Babu inda za ku ci. A yanzu haka Ilham ta san matsayin Ma'u a gurinta. Kuma magana da nake yanzu ba ma ta cikin gidan nan. Ta yi yaji.
Na shiga uku. Wa ya faɗa mata?
Sakariya. Samun inkin naci shine kin shiga uku?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asiri.
Haba Ma'u, yanzu idan na baki shara sai ki ke da baki da lafiya?
Ai na warke yanzu.
Ma'u, ai duk da kin warke, kina buƙatar hutu da yanzu ko?
Amma dai ka manta likita ya ce na dinga ɗan motsa jiki?
To duk da likita ya faɗa, ai ba irin wai hutu na wahala ba. Sai ki samu guri ki zauna. Yanzu dai Ma'u, yaya jikin naki, da sauƙi sosai ko?
Na ji sauƙi sosai, amma dai ban da kuzari ne.
Kuma banda abinki Ma'u, a haka kike so in baki ki yi mofin ɗin?
Share hawayenki.
Kina ji na Ma'u? A hankali shi ma duk zaki warware. Haba Natu, ai da kun zauna a nan gurin kun sha iska ko?
A'a Hamma Salim, ka bari kawai mu je ciki.
Kina jin tsoron Ilham ko? To Ilham ba ta gidan nan domin ta yi yaji tun jiya. Ni kaɗai na kwana a cikin gidan nan.
Me ya faru?
Ma'u, yau dai na sanar da ita gaskiya. Ma'u, yau na 'yanta ki. Na gaji da tauye miki haƙƙin da nake yi. Yau dai na 'yanta ki, ke ma kin zama 'yar gida.
Amma ban so kai haka ba. Kai ka san Adda ba za ta iya karɓar kishiya ba.
Na gaji, na gaji Ma'u, wallahi na gaji da yi mata biyayya. Haba, sai ka ce wata uwata, a haka za mu yi ta zama da ke ina tauye miki haƙƙi.
Ni dai don Allah ka je ka dawo da matarka. Ba zan taɓa farin ciki ba idan ni na zama sanadin rabuwanku, saboda tare na gan
Allah ya wadaran naka ya lalace wallahi. Kamun daidai, wallahi kamun daidai. Ji nake kamar ranar sallah. Ga shi ka ‘yanta Ma'u, sannan kuma waccan matar ta tafi. Hankali na a kwance a gidan nan, ga ciki, Allah ya sauke ki lafiya. Wallahi ta je can ta yi ta yajinta, kada ma Allah ya isa ta ƙara dawowa gidan. Ni haka ya mun daidai. Ta ci gaba da yin yajinta. Kar ta dawo.
Lalle Salim, wuyanka ya isa yanka. Waɗannan kuma su suwaye a cikin gidan nan? Ni yanzu ina ganin ka wuce level ɗin da nake tunani, domin na tabbatar da wuyanka ya isa yanka.
Hajiya, ina yini?
Rike gaisuwarka. Ba na son ta. Tambayar ka nake, waɗannan suwaye su? Ba za ka iya bani amsar suwaye ba?
Hajiya, ɗan matata ce da ‘yar uwata.
Ye, lalle Salim, wuyanka ya isa yanka. Da bakinka saboda baka da kunya kake bani amsa cewa waɗannan matarka ce har ma da ‘yar uwarta? Matarka ce fa kace da ‘yar uwarta. Yanzu kai Salim, saboda rashin kunya, ka rasa waɗanda za ka auro ka kawo cikin gidan nan kai wa Ilham kishiya sai wannan abar, wannan abar da me tafi Ilham? Me tafi Ilham da shi har za ka auro ta? Kai in ban da ma namiji da ba a iya masa, ka rasa wacce za ka auro sai wannan? Ilham me tafi ta? Ai ni baka burge ni ba. So ne a ce inda auren za ka nuna min kai cikakken mara kunya ne, sai ka ɗauko mace mai ilimi wacce ta san abin da take, wayayya, wanda iyayenta masu kuɗi, masu dukiya, in ya so ka auro ta ka kata cikin gidan, shine na san cewa ka isa. Ba wai ka ɗauko wannan ba da ka ɗauko ta daga riga, ‘yar ƙauye irin wannan.
Kin ga Ma'u, kar ku ce komai, ku shige daga ciki kawai.
Su shiga ciki ina? Gidanka ne da zaka ba su izinin cewa su shiga ciki? Butulmaci amana, mun yi haka da kai? Babu inda za ku shiga, domin nan gidan ba gidanka ba ne ba. Kada ka manta alkawari kai mun. Ka aure ta ba za ka taɓa yi mata kishiya ba. Shine yanzu ka ɗauko wani zance, ka ɗauko magana aure, kai aure ka kata cikin gidan? Bari in gaya maka. Na zo ne in sanar da kai cewa baka isa ba Salim, kuma ba za ka isa ba, in tabbatar maka da cewa ba za ka isa ba. Saboda ba mun maka aure mun baka gidan zama sannan mun baka ya ka zo ka ɗauko mace ka ce ka auro mace ka kata cikin gidan nan ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai in ban da ma mara kunya ne kai Salim, in ɗauki ya in baka gidan zama sannan ka ɗauko wata banza shashasha ka ce ka auro ta ka kata cikin gidan nan, saboda kai ne na mamaji sarkin aure. Bari in sanar da kai Salim, ka sani yanzu mai guri ya zo, mai tabarma sai ya naɗe.
Ko kina da magana ne? Naga kamar kina da magana.
Ke kin isa? Waya zaki hana ni magana ne? Ba ta ganin irin cin mutuncin da suke yi suke mana ne? Sun fi mu ne? Ko mu din ba mutane ba ne? To don mu ƴan ƙauye ne shine za su dinga faɗa mana irin waɗannan maganganu?
Wallahi ki yi magana. Allah kaɗa miki ɗan iskan duka a gidan nan ga wanda ya tsaya miki. Butulun maciya amana kawai.
Waye ya tsaya mata? Ai in kika da ke ta Aisha kin da ki banza. In kika yi tak ina da wani za su yi min maganin ki.
Wannan da ke gani ba ƙaramin mara kunya ba ce.
Ita wannan ɗin? Wannan ɗin?
Yanzu dai Hajiya, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Auren nan dai Allah ne ya ƙaddaro shi, kuma kin san cewa babu wani wanda ya isa ya ja da ikon Allah.
Dakata, kar ka ce za ka yi min wa'azi. Ka isa ka gaya min hukunci ne na Allah? Dama idan kuka ɗauko salon ku na sharri sai ku dinga kwance-kwance kuna kwanciyar mage mai ɗaukar rai. Ku ce wai haka Allah ya ce, ai Allah ne ka kaddara aure. Tun da na baka yarinya na auro maka ita, na baka gida, kujerun ma da na saka muku a cikin gidan nan. Shekara nawa har yau baka canja su a cikin gidan nan ba. Kana abin da kaga dama a cikin gida, amma duk wannan bai maka ba. Sakayyar da kaga cewa za ka yi min kenan. Don haka abin da nake so da kai, ka rubuta takarda ka ba 'yata. Kuma ka tsince iyako matsanka da suke cikin gidan nan. Ka tattara ina ka ina ka ka ɗauki wannan abar da ka ɗauko ta a matsayin matarka, in ya so ku ƙara gaba.
Ai ba ni ya kamata ya saki ba Umma, ita ya kamata ya saki.
Banda abinki, ya bashi mana. Ai bari ba shegiya bace, tana da ubanta. Bashi ya tafi da ita. Duk wannan abin da ta gani da kyalakyalen da ta ga duniya ca take cewa gidansa ne. To idan suka tafi wuya ta haɗa mata jiki, a nan za ta gane cewa ai shayi ruwa ne.
Ba na so na kawo ƙarshen zamanka da matarka.
Share hawaye.
Domin tare na gan ku, bai kamata na zama sanadin raba ku ba.
Tabɗin jam. Ki raba su? Ta ina kika haɗa su da za ki raba su yanzu?
Ke? Ba na ce kar ki sake magana a nan gurin ba? Wai shin Ilham, wace iriyar matacciyar zuciya ce da ke? Wai shin me wannan matsiyacin yake da shi da kike liƙe masa ne? Menene a cikin aurensa in ba tarin baƙin ciki ba?
Ai idan na bar su, ai sun ci riba da ni. Ai bai kamata na bar su ba.
Gidana ne fa ita zo ta same ni, kuma shikenan sai in fita in bar, dole ya sake ta tattara ta koma ƙauyensu. Yanda ta gan mu tare kuma ta tafi daban mu tare.
Aisha, magana yarinyar nan gaskiya take faɗa. Domin kuwa idan har ya saki Ilham, ai ya ci riba da ni. Wannan matsiyaciyar za ka saka. Salim, ka sake ta ta tafi gidansu. Domin ni ma idan har na barka kace ka saka min ya, wallahi ka ci bilis kuma ka cuce ni, ka ci amana ta. Ka duba yarinyar nan, haka na baka ita? Yarinya na baka ita san taleliya, san kowa kin wanda ya rasa. Amma ka duba yadda ka mayar min da ita. Don haka ina so Salim, ka saki wannan matsiyaciyar yarinyar domin ta koma garinsu.
Gaskiya Hajiya, sai dai ki yi haƙuri. Ina son matata, ba zan iya sakinta ba.
Salim, ni kake kallon idona kake faɗa min cewa ba za ka saki matarka ba, kana son ta?
Ba haka ba ne Hajiya. Ina son matata, ba zan iya rabuwa da ita ba. Kuma a addinance ba a sakin mace da ciki. Kuma Ma'u tana da juna biyu. Kin ga don haka ni ba zan iya sakinta ba har sai ta haihu.
Ciki ba ka ce? Ciki?
Ciki kuwa.
Amma dai ba cikinka ba ko?
To in ba nawa ba ne ba, na wane ne? Kin ga Allah ne ya bani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni sakayyar da zaka min kenan? Sakayyar da zaka min kenan, Salim?
Wayyo, wayyo mama, zan mutu. Zan mutu.
Ba za ki mutu ba, Ilham. Akan namiji za ki mutu? Ai dama na gaya miki, duk wanda ya maida namiji uba sai ya mutu maraya.
Yanzu mama, ni ce ba na haihuwa kenan. Duk yanda na so na haihu da Salim, ban haihu ba, wai sai da wannan 'yar ƙauyen ta zo shine za ta haihu da shi. Mama, mutuwa zan yi. Dan na tabbata wannan bakin cikin ba zai banni na rayu ba.
Ba za ki mutu ba. Salim, wallahi baka isa ka kashe min 'yata ba. Domin ba zan ga wannan bakin cikin ba. Dole ne ka je ka saki wannan yarinyar 'yar ƙauye ta koma garinsu.
Hajiya, ai na gaya miki, a shari'ance ba a sakin mace har sai ta haihu.
Idan ka ƙara ce min Ma'u tana da ciki, sai na kashe ka, na kashe Ma'u, na kashe kaina. Kowa ma ya rasa.
Wa iyazu billahi, haba Ilham, wai ina hankalinki yake ne?
Yanzu dai kana nufin ba za ka sake ta ba ko? To abin da nake so da kai, sai dai ka zaɓi ɗaya. Ko ka saki matarka Ma'u ta koma ƙauyensu da zama, ko kuma ka saki Ilham ka tattara ina ka ina ka fice ka bar min gidan nan, domin zan turo a kulle min gidana. Ba ni 'ya'yan makullin da suke hannunka.
Hajiya, dan Allah, dan Annabi, ina neman alfarma.
Babu wata alfarma tsakanina ni da kai, ba ni makullin gidana.
Ai Hajiya, dama ba sa hannuna, suna gurinta.
To da kyau, daga yau babu mu babu kai, ka tsince ina ka ina ka fice ka bar mana gida, za mu kulle gidanmu. Ku tashi mu tafi.
Hajiya, dan Allah, dan Annabi, dan girman Annabi, ki haƙuri.
Da maganar ka da iska duk ɗaya ne a wajena, gwara ma ka daina asarar yawun bakinka. Kuma ji.
Ilham, Ilham.
Karki manta alkawar na yi za na share hawa.
Ma'u, dan Allah ki yi haƙuri. Ki daina kukan nan haka. Kin ga ba lafiya ke da ke ba. Kar ki je kukan nan ya jawo miki wani ciwon daban kuma.
Wallahi na tu mutane nan ba su da mutunci. Ban taɓa tunanin za su yi mana haka ba. Ba sa ganin mutane da mutunci. Su kansu kawai suka sani.
Kar ki damu Ma'u. Ki kwantar da hankalinki. Babu abin da suka isa su yi miki, duk hargitsin banza ne.
Yanzu idan suka sa Salim ya sake ni fa?
Me zai sa Salim ya sake ki kuma? Bayan kin ce min kina son mijinki, ba abin da zai raba ki da mijinki. Su suka aurar da ke, shi din ne da za su sa ya sake ki?
Dole ne na damu Natu. Allah sarki Salim. Ina tausaya masa saboda na gano ba laifinsa ba ne ba. Shi yasa yake ɓoye aurenmu.
Ya san ga abin da zai biyo baya.
To ke kuma uwar muminai. Duk abin da ake miki ba za ki gani ba, tausayin sa ma kike ji ko?
To yanzu yaya kike so yayi? Ya kamata ki fahimci duk abin da yake yi ba laifinsa ba ne ba.
To matar tashi shi yake aurenta ko ita take auren shi? Me yasa ba zai tsawatar mata ba?
Ni dai na faɗa miki ba laifinsa ba ne ba Natu.
Ma'u, ni ma ban ce matsala ba ne. Kuma ba zan so mijinki ya rabu da ke ba. Don kuwa rabuwa da mace al'adarmu abu ne mara kyau. Kina ganin tun da aure na ya mutu, 'yan ruganmu suka sa ni a gaba suka tsane ni har na baro rugar, yanzu har ta kai bana ma son koma rugar. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma aurenki yana nan ba zai mutu ba.
Dankali, gaskiya Salim kana cikin tsaka mai wuya.
Bashir, ni ba wai wannan ba ma wannan abun ba. Hukuncin da mahaifiyar Ilham ta yanke shine babbar matsalata. Ya fi tayan min da hankali, ya fi ɗaga min hankali sosai da sosai.
To ka haƙura da Ma'un nan mana.
Bashir, me ka ce? In haƙura da Ma'u?
To ya za ka yi in baka haƙura da ita ba? Ka san in baka haƙura da ita yanzu ba, to dole gaba za ka haƙura. Tunda ka san Ilham dai da mahaifiyarta ba za su taɓa ƙyale ka ka zauna da Ma'u a gidan nan ba.
Gaskiya Bashir, ba zan iya rabuwa da Ma'u ba. Kai ba Ma'u ma kaɗai ba, har Ilham ba zan iya rabuwa da ita ba, saboda ni gaskiya ina son matana. Kai Bashir, ka ƙaddara ma ba na son Ma'u. Ka ga irin halaccin da yarinyar nan ta mun tun lokacin da na auro ta na kawo ta cikin gidan nan nawa har izuwa yanzu. Ka ga fa irin abin da ne mata. Ka ga ko ai ta mun halacci.
Gaskiya yarinyar nan ta yi maka abin da ba kowace mace za ta iya maka haka ba. Ban ce ba za a samu macen da za ta iya ma haka ba, amma kafin a samu da wuya gaskiya.
Ka ga kuwa Bashir, ai ta mun halacci ko? Ni kuma ban mata adalci ba in har na ce na sake ta a wannan halin da take ciki a yanzu. Bashir, Ilham ta mun halacci. Ta so ni a lokacin daban da komai. Ka duba irin faɗi tashin da ta ringa yi a kaina. Mahaifiyarta ta ba mu gida, ta nema min aiki, sannan ta aura min ‘yarta. Bashir, ne mata alƙawarin ita kaɗai zan aura. Daga baya na zo ne mata kishiya. Kaga kuwa ai ban mata halacci ba ko?
Wannan shine kuskurenka. Bai kamata ka yi wa mace alkawarin ba za ka yi mata kishiya ba. Domin baka san kaddara ba. Babu mamaki wannan abin da yake faruwa da kai punishment ne na Allah domin ka gyara nan gaba. Wato, na daɗe ina nazari akan lamarin auren ka Salim. Ka kalla fa, tun da kai aure kake cikin matsala. Daga wannan sai wancan, ga talauci da kake fama da shi. Ga basussuka da ake binka. Hatta motar ka ma ka sayar da ita? Kai, ba ma motar ka kaɗai ba, ka rabu da komai naka. ‘Yan uwanka, abokanka, kai hatta Buba amininka sai da ka ɓata duk alaƙar da take tare tsakaninku da shi. Ga uwa uba mahaifiyarka da tun wancan lokacin ka saba wa umarninta, dama zai wuya ka ga daidai tun da ka bijirewa mahaifiyarka a auren Ilham. Wai shin yaushe rabon kama da zuwa gaishe ta? Shin ta ma san ka auri Ma'u? Ka gani ko? Kuma a haka kake tunanin albarkata a rayuwarka? Salim, lokaci yayi da zaka je ka nemi afuwar mahaifiyarka, domin duk abin da kaga yake bibiyanka to laifinka ne. Ai bijirewa mahaifiya ba ƙaramin bala'i ba ne. In har baka je ka nemi afuwarta a wajenta ba, wallahi baka fara ganin komai ba.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Lafiya na ganka cikin wannan tashin hankali?
Kun san abin da nake so da ku? Duk abin da kuka sani kuna da shi a cikin ɗakin nan gabaki ɗaya ku tattare shi. Mu fita mu bar gidan nan yanzu yanzu.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Shigo. Zauna.
Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawar na yi za na share hawa yanki.
Ina yini inna?
Lafiya lau.
Ina yini inna?
Ba gajiya a gida.
Inna, ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Kin ga Natu, ku shiga daga ciki.
Wayannan su wane ne kuma?
Inna, ɗaya matata ce, ɗayar kuma ‘yar uwarta ce.
Eh, matarka da ‘yar uwarta. Salim, yanzu dukkanin wayannan abubuwan sun faru ba tare da na sani ba. Ko da ke ba mamaki, kaɗan kenan daga cikin abubuwan yaran zamani. Ni dama na san wannan ranar tana tafe, saboda akan matarka sai da na kusa haƙura da kai, ina ji ina gani babu yadda na iya. Saboda kan ne maka baki, ka lalace Salim. To yanzu mai amfanin wannan? Salim, fushi fa kawai ne da kai, ba wata kalma na furta a kanka ba. Amma yanzu ka duba ka ga abin da ya faru da kai. Ina ga in na yi wata kalma mara daɗi a kanka. To yanzu me kake buƙata daga gare ni?
Inna, dan Allah, dan Annabi, ki yafe min. Na san abin da na yi bai kamata ba, ni dai ina neman alfarma a wurinki a yafe min. Na tuba inna.
Salim kenan, kai ai ka san da ban yafe maka ba, ai baka isa ka zo wajena har ka zauna ka samu damar magana da ni ba. Don haka yanzu ina so ka faɗa min kawai abin da ya kawo ka wajena.
Inna, kaina ne ya riga ya kulle. Mahaifiyar Ilham ta taso ni a gaba. Ta ce sai dai na zaɓa ko Ilham ko Ma'u, sannan gidan da nake ciki ta karɓe gidanta ta kore mu.
Salim kenan. Dama ai na faɗa maka kar ka zauna a gidansu. Saboda irin wannan ranar nake guje maka, kuma yanzu gashi yau ta zo. Yanzu mai gari ya waya.
Inna, na san abin da na yi bai kamata ba a baya, amma na zo gurinki a matsayinki na uwa mai tausayi, mai share min hawayena. Inna, yanzu me ya kamata a yi?
Salim kenan, ni game da magana Ilham ba abin da zan ce a ciki. Tun farko sai da na nuna maka ba na so ka aure yarinyar nan, amma ka ki ka aure ta, ba ni da abin da zan ce. Kuma dama na gaya maka, Ilham yar mace ce, ta fi ƙarfinka. Salim, ba za ka iya juya yarinyar nan ba, ba za ka haɗa kanka da ita ba, domin kai an maka tarbiyya. Ita kwa yar mace ce, duk inda yar mace take wallahi akwai matsala a wajen. Amma ka rufe idonka saboda soyayya, ka nuna nan kai ita kake so. To yanzu ga abin da ya zo ya faru. Salim, bugu da ƙari mun riga da mun gama magana yarinyar nan suwai ba da ni da kai, amma ka bijire min, ka ce kai ba ka son ta, kai ba za ka aure ta ba, ka zaɓi son ranka. To yanzu ga son ranka abin da ya kasance maka. Daman kuma haka rayuwa take, in dai mutum zai zo son ransa bai nemi zaɓin Allah ba, wallahi yana cikin matsala. Amma idan ka bar wa Allah zaɓinsa, sai ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Amma lamarin Ma'u, na tausaya mata fiye da tunani, domin yarinyar 'yar mutunci ce. Haƙurin da ta yi da kai yarinyar nan, da jiran da ta zauna ta da kai, ba macen da za ta iya maka haka. Amma ni yanzu ina so ta zauna tare da mu zuwa nan gaba mu ga abin da Allah zai yi. Kana ji na?
Zaɓi ya rage naka. Ko ka zaɓi Ma'u, ko ka zaɓi Ilham, wannan ya rage naka. Amma ina baka shawara. Kada ka yadda ka daɗa cutar da 'yar mutane. Wallahi in ka kuma cutar da 'yar mutane, Allah ba zai barka ba. Allah baya son zalunci, kuma baya son mai zalunci. Wannan abin da ya faru da kai ya isa izina a gare ka, ya isa aya a gare ka. Idan ka kiyaye ka riƙe aure da amana, Allah zai taimake ka. Amma in har za ka sa zalunci a ciki, za ka samu matsala. Ni ba zan taɓa yi maka baki ba a rayuwa. Allah ya daɗa shiryarka. Allah sa kuma ka yi adalci, kuma ka nemi zaɓin Allah. Idan ka nemi zaɓin Allah zai taimake ka, zai zaɓa maka abin da ya fi alkhairi, sai ka zauna cikin kwanciyar hankali. Kuma Allah da zan taimaka maka.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Ma'u, Natu, za ku ci gaba da zama a wannan gidan tare da mahaifiyata har lokacin da za mu ga yadda hali zai yi.
To alhamdulillah, Allah ya sa mu ga alheri.
Amin. To, Natu, sai ki ci gaba da kula da Ma'u kamar yadda kika saba. Kin ga dai yadda likita ya ce a bata kulawa sosai da sosai saboda rashin lafiyar da take jikinta.
Insha Allah wannan ba sai ka faɗa ba.
Ma'u, kin ga ki saki jikinki. Nan fa gidanku ne, mahaifiyata mahaifiyarki ce. Kuma duk abin da kike buƙata kar ki ɓoye, ki gaya mata. Kin ji ko?
Ina da mata, ina son
Da tun farko me yasa baka kawo mu nan ba? Ka kai ta can waccan muguwar matar ka ta dinga wahalar da ita.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina? Ai da kin kira ni da na ɗauko shi, ba sai kin zo da kanki ba.
Ba komai, ko da kuke baki ai ba a samu wahala ba. Salim.
Inna?
Tashi ka ba mu za mu magana.
To shi kenan inna. Na bakku lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma'u, sannu ko? Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Wallahi ina tausayin ki, kin sha wahala. Salim ya faɗa min kina da juna biyu. Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya, na yi murna.
Fa'iza. To.
Haba sweetheart, so kake zuciyata ta buga ni?
Fa'iza, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Daman aikin kenan kullum in yi haƙuri, na kira ka ba adadi ka ƙi ka ɗaukan mun waya.
Fa'iza, wasu 'yan matsaloli ne suka sani a gaba. Gabaki ɗaya ni sun ma dagula min lissafi na wallahi.
Subhanallahi, wani irin matsaloli kuma?
Haba Fa'iza, matsaloli mana na rayuwa. Kin san a wannan yanayin fa ba a rasa ɗan adam da matsaloli ko?
Haka ne, kana ina ne dan Allah? Idan babu damuwa ina son ganin ka yanzu. Saboda akwai muhimmiyar maganar da nake so mu yi da kai. Ko za ka zo gida anjima in kira ka?
Kai Fa'iza, gaskiya yau ɗin nan da kamar wahala, gaskiya ba za ki iya gani na ba yau.
Kai dan Allah sweetheart, to kai kana ina sai in zo in same ka.
Kin ga Fa'iza, ki dakata, ki bari na nutsu, in ya so sai ki ganni. Wallahi ko da na zo gurin ki ni dai yanzu ba abin da zan fahimta ma da za ki gaya min.
Dai dan Allah ka taimaka sweetheart, akwai matsala ne idan har ba mu haɗu yau ba. Don Allah.
Ma'u, haƙiƙa kin shiga raina, kasancewar ki yarinya mai haƙuri, mai ladabi da biyayya. Ma'u, ban san a wannan lokacin akwai wata mace mai haƙuri wacce za ta jure irin wulaƙancin da kika ɗauka ba. Sannan bayan haka, ban taɓa tunanin akwai wata mace da zan so ta kamar Suwaiba, na so in haɗa ta da Salon abin bai yi ba.
Sai ke yanzu lokaci guda kin shiga cikin raina. Domin Suwaiba na so Salim ya aura ya ƙi. Ya je ya auro wani ɗan gidan masifaffun. Kina ji na? Don haka ina son ki kwantar da hankalinki. A kanki sai inda ƙarfi na ya ƙare insha Allahu. Sannan kuma daga yanzu ba wanda zai kuma tauye miki haƙƙinki ko ya taka ki insha Allahu mutuƙar ina raye. Ina miki fatan Allah sauke ki lafiya kuma Allah ya raya min abin da za ki haifa.
Wallahi Umma, tunda na zo birni sai yau hankali na ya kwanta.
Allah sarki.
Yi haƙuri da abin da zan faɗa. Amma gaskiya Salim bai yi halinki ba.
To ai kin ji dama an ce wai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Za ka haifi ɗa ne ba ka haifi halin shi ba.
To gaskiya kam albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Sai dai addu'a Allah ya daɗa shirya mana.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Kai sweetheart, ya na ga kayi baƙi ka rame duk ka fita yanayinka.
Fa'iza, ba na gaya miki matsalar da nake ciki ba, ai kaɗan ma kika gani.
Matsala?
Kin ga, ba wai ma haka ba. Wai menene dalilin da yasa kika ce kina nema na da gaggawa?
Albishirinka.
Goro.
Daman daɗi ne ya ce in fito da miji. Ni kuma na ce mashi kai nake so, saboda haka yanzu ya ce ka zo ku gana.
Kai Fa'iza, gaskiya ba zan iya zuwa wajen daɗin ku yanzu ba.
Dama ba so na kake yi ba?
Ba haka ba ne Fa'iza, ke kanki da zan gaya miki halin da nake ciki yanzu, ba za ki bani shawarar ne aure yanzu ba. A halin yanzu uwar gidana tana gidansu, amaryata kuma tana wajen mahaifiyata. Gidan da nake ciki kuma na Ilham ne, don haka yanzu ma tana jiran in kai mata takarda.
Wai saboda wannan matsalar ne duk ka fita daga hayyacinka dama? To me a ciki dan matarka ta farko ta tafi gidansu? Ba sai ka bi ta takarda kamar yadda take buƙata ba? Gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Kuma daman ƙarshen alewa ƙasa. Ni daman na san wannan matar taka dole za a zo wannan wajen.
Wai har yanzu baki yadda ba? Ba ni fa da muhallin da zan zauna, shi yasa na ɗau amaryan na kai ta gidanmu kafin na fafutukar ni ma inda za mu samu mu zauna.
Ni dai dan Allah ka taimaka ka je wurin daɗi yau ɗin nan. Daga baya sai mu yi maganan gidan, komai mai sauƙi ne.
Haba Fa'iza, a yau fa kike maganan nan, a yau fa kika ce kina so in je in gansa.
To ya zan yi? A yau yau ɗin nan ya kamata ka je ka gan shi. Gobe fa zai koma Dubai. Ka san ba zama yake yi ba. Kuma tuntun nake neman ka ban same ka ba sai yau ɗin nan da lokaci kuma ya riga ya ƙure. Ka taimaka mani, wallahi idan ba ku haɗu yau ba da matsala. Ka ji sweetheart?
To, Ma'u, ga ɗaki nan, ku yi maleji da shi, don Allah ku yi haƙuri, kafin Allah ya hore wa mijinki, kin ji?
Ai mama, wannan ɗakin ya fi ɗakin da aka aje Ma'u da farko. Kuma ko da ma bai fi ba, mu karamci ya fiye mana komai.
Allah sarki, na ji daɗi da yaba min da kuka yi. Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu ku kwanta, ku huta. Idan kuna buƙatar wani abu, ku yi min magana. Ko da za ku yi wanka sai ku faɗa min. Sai in ɗora muku ruwan zafi sai ku yi wanka, kun ji?
A'a umma, ban buƙatan komai.
To shi kenan, Allah ya muku albarka, na bar ku lafiya. Yawa ku ‘yan albarka. A yi haƙuri da rayuwa.
Ma'u, ya na ji kin yi ajiyar zuciya?
Wata irin natsuwa ne na samu wallahi a zuciyata, shi yasa kika gani haka. Tun da aka yi min aure na to, na kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali. Sai yanzu na ji cewar ni matar aure ce, saboda na kasa gane ina ne makomata.
Ai ban taɓa ganin shaiɗaniya jarababbiyar mace kamar wannan matar. Ba ita ba iyayenta. Ni wallahi da zai bi ta kaina ko ya sawwaƙe mata su ƙarasa da masifa su can sai ya auro wata ya kawo.
A'a, ni wallahi ba na so su rabu. Ni na fi son su zauna lafiya kamar yadda na zo na same su suna zaune.
Ai sai ki ta yi.
Ah, kin ga Hamma Buba ne yake kira.
Hello Hamma.
Natu, ga nan zuwa ƙofar gidan Salim. Ina son ki fito, ina son na yi magana da ke.
Ƙofar gida kuma wane ƙofar gidan?
Kamar yaya wani ƙofar gidan? Dan Allah ki fito, sauri nake yi.
Ai amma ba ma gidan, tuntuni aka yanka mana tikitin mu.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Ai.
Ai tun jiya bayan fitar ka wannan matar ta tayar min da tijara sai mun baro mata gidan, shine muka baro gidan.
Kina nufin yanzu ba kwa cikin gidan kenan? Kuna ina kenan?
Muna gidan su Salim.
Shi Salim ɗin ne ya kai ku gidansu gurin mahaifiyarsa?
Eh, ƙwarai kuwa shi ya kawo mu, kuma baka ga mahaifiyarsa ba wallahi mutuniyar kirki ta tarbe mu mai kyau. Sai da ma na faɗa mishi da ya sani ma tun farko a nan ya kawo Ma'u.
To shikenan Natu. Ki kula da Ma'u sosai. Kin ga bata da lafiya. Kuma idan kuka ga wani canjin fuska ko wani abu da bai muku ba, ki kira ni a waya zan zo na ɗauke ku.
To amma insha Allahu ma ba komai.
Me ya faru?
Da dukkan alamu Hamma Buba bai ji daɗin dawon mu gidan nan ba.
Na ga kwanakin nan Hamma Buba ya canza. Na ga duk baya walwala ba kaman da ba.
Ai kin san me ya canza shi.
Na sani, Natu. Na san Hamma Buba yana damuwa saboda irin zaman da nake yi a gidan Salim. Shi yasa nake ɓoye masa damuwata don hankalinsa ya kwanta. Sannan kuma jiya da na faɗa wa su Baffa ina jin daɗin zama da mijina, na lura Hamma Buba bai ji daɗi ba.
To me yasa kika faɗi hakan Ma'u? Hamma Buba fa ya je ya faɗa wa su Baffa cewa ba kya jin daɗin zama da mijinki. Amma kika zo kika ƙaryata shi da cewa wai eh ke kina jin daɗin zama da mijinki.
Ni ba wai ba na so in tona asirin gidana ba. Kawai ina da dalilin yin haka.
Tambayar ki fa aka yi kina jin daɗin zama da mijinki, ba tambaye ki kina son mijinki ko kuma ba kya son shi ba.
Kin san halin Baffa. Wallahi idan na gaya mishi cewa ba na jin daɗin zama da mijina, kin san zai yi ƙoƙarin zai raba auren nan. Ni kuma kin ga ina son mijina, ba na so ya raba auren mu.
Ni wallahi kina bani haushi. Me aka yi wannan mijin naki ne wai? Da an yi magana sai ki rinƙa kin mutane kina son shi. Ki fa duba irin yadda yake wulaƙanta ki a cikin gidansa fa. Ke kamar ba matarsa ba.
Haba, haba Natu. Wannan wani irin cin fiska ne?
Wallahi ba wani kin fuska, gaskiya ce ne kuma in na ganta sai na faɗa. Yanzu gashi nan kin watsa wa Hamma Buba ƙasa a ido duk irin yadda ya fafutukan kula da ke da kuma neman miki farin cikin.
To shikenan. Na tabbatar da cewa yanzu Hamma Buba yana can yana fushi da ni. Amma yanzu yaya kike ganin za a yi?
Share hawayenki.
Kin ga dan haka ni ba zan iya sakinta ba. Kin ga dan haka har sai ta haihu. Iya sakinta ba. Har sai ta haihu.
Ciki baka ce. Ciki? Ciki baka ce.
Ciki kuwa. Ciki kuwa.
Amma dai ba cikin ka ba ko? Amma dai ba cikin ka.
To in ba nawa ba ne ba, in ba nawa ne ba. Nawa ne ne?
A farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san kina yaba da haƙurinki.
Yanzu duk tsaron da na baka sai da aka ƙwace min kai. Yanzu ni aka ƙwace wa Salim, ina ji ina gani.
Rufa asirina.
Yanzu Ilham ba za ki daina wannan kukan ba sai wani ciwon ya kama ki? A banza kawai? In dai akan namiji ne zaki zo na kina wannan kukan sai hawayenki sun kare a banza ko da ku hawayenki ya kai adadin tekun Maliya.
Yanzu duk abin da ne wa Salim bai gani ba. Abin da zai saka min da shi kenan. Ki duba ki ga irin cin mutuncin da ya mana.
Namiji kenan kanan ajali kuma tabarmar kashi. Kunnen kashinki ne ya hana ki ɗaukar maganar da Hajiya ta faɗa miki tun a lokacin da duk haka bata faru ba. To yanzu da kika ɗauke shi uba, ba gashi kin zama marainiya ba tun kafin a je ko ina?